Na'am.
Da aka ce Annabi sau ɗaya ya taɓa ganin watan Ramadan. Ya ce shin gaskiya ne ko kwa dai jita-jita ce irin ta masu littafi?
Wannan ai jita-jita ce. Na farko ai ko Emmanuel ba sau ɗaya ya taɓa ganin wata ba.
Ƙwarai kuwa.
Da Jacob.
Gaskiya ne.
Da Monday. Misali kaga a cikin addinin su ai ba wannan azumin na Ramadan ko?
Ƙwarai kuwa.
To amma su kansu ai suna ganin wata.
Gaskiya ne.
Saboda haka balle wanda shi kuma yake yin azumin watan Ramadan. Dan haka ba za ka ce haka ba, faɗin haka aibata shi manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
To mi mutum yake nufi da cewa shi annabin bai taɓa ganin wata ba sai sau ɗaya? Shi kai kuma yanzu ka gan shi a sau 1000.
Akwai matsala. Ƙwarai ko.
Dibawa ke bai yi koko ya akai? Shi wata ko za ka yi azumi ko ba za ka yi ba, in ya hito za ka gan shi, ko yaro ɗan shekara 5 zai ga wata. Saboda haka shi cewa ka ce annabi bai taɓa ganin wata ba, ni ban san sai sau ɗaya, to ban san saƙon ma da kake so ka ba da ba gaskiya. Ya kamata duk maganar da za ka yi ya zama maganar nan tana da wani saƙo wadda ta isar. To yanzu da ka ce annabi bai taɓa ganin wata sai sau ɗaya ba, wani saƙo ka ba da a wurin? Don haka da musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda zai azumi da wanda ba zai azumi ba, da yaro da babba, in wata ya hito matuƙa kana da lahiya ido zaka gan shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan maganar kwata-kwata ba ta da wata fa'ida a cikinta. Jadalul aqim ake kiran shi a larabci alramma. Jadalul aqim wato jayayya mara amfani, wanda ita jayayya in za a yi ta, to in an gama ta ba wani sakamako da za a samu ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane? Shine jadalul aqim, ya zama jayayya kake yi amma in an baka gaskiya ma ba wani amfani da zaka samu. Shi ma wancan abokin jayayya kada za a bashi gaskiya, shi ma ba abin da zai amfana a ciki.
Gaskiya ne.
To wannan irin jayayya kenan. To ayawa ke kan layi?